Wanda duk ya maso na gaskiya kai mai lamarin duniya dole sai da gyara zama. Ina ga ƙauna na sanya 'yan maza goge, musamman in kai gamo da son goge. Ina yi nan ƙauna akai na sha zagi, ba da duban wani mai min har gagi. Ban tunanin haɗari na soyayya riskan ba, ban sa rai so zai yi wa zuciya wani ba. Sarauniya na yi burin sakawa Allah ke ba, to ashe dai saƙar karan kamar gamba. A taƙaice barare na baku labari, ku ji ƙaunar da na yi a shekaru tare. Ni tunani na mallakar cikon buri, lamarin kuma ya zo da akasin tsari. Mai tunanin cewa na riske kwaba ba, ban saka raina ba da baya da kora ba. Abin da kin kai ban sanya raiki min ba, kin bi son zuciya haka bai daidai ba. Babu komai dan kun yi haka ba illa, kun saka na rana kuna cikin daula. Ina yi fama kafin hakan tala haula, ina yi sadaukarwar so kai na na cilla. Ina je makaranta saboda aurenki, ina yi kwada gwadon tabbatar da ƙaunarki. Duk abin da na samu buri na yan baki, ƙauna da so suka sa kanki na zama zaki. Babu komai kin nuna yanzu kin fini, kin ɗara na a kima irin ta zamani. Kin riƙe wasu kin sa ranki sun fini, warware mini ragama ta sokiya fini. Tun da na san komai cikin sa kwai karni, kar ki damu kawai je ki more zamani. Kin saka mini mikin da zai wuyar ba, wanda ko likitoci ba za su gano ba. So masoyinka ba zai zama ta laifi ba, alkawar mai karya shi bai daidai ba. Shi halarci na sa a ƙara inganci, mai sadaukarwa bai ganin walakanci. Abin da ya farko ƙarashen sana zuwa, wanda ya sama ai ƙasa za ya saukowa. Babu zancen mita ko kuma hargowa, komai da daidansa ba zan musanta wannan ba. Wanda duk ya yi maso na gaskiya kai mai lamarin duniya dole sai da gyara zama.